إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. صلاته على النبي رفع أن الخدا ونسيان به معه وآله وصحبه ومن تلا مع السلام مرتقى إلى الأولى. وبعد، ‘yan uwa mutanen garin Wurno, garin Mujaddadi Shehu Usman bin Fodiyo da Abdullahi da Muhammadu Bello, garin ahli sunna, ine muna gaisuwa ta Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Allah ku amsa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, kaji magana jika. To malami ya guda ya fara wa'azi, sannan ni dan kurkutun mallamai an kira ni an ce eh nasiha. To gaskiya na rasa ma inda zan ɗiɗɗibowa sanadiyar wa'azin na aure ne, kuma an gaye an riga an kawo musu amaren su tun jiya. So na so in yi nasiha game da amare da an gaye, sannan in dan ba da wata shawara akan yanayin da ni ga mun taro na kuma ga mu muna tare da matasa kamar yadda mallam Awwal yayi wa'azi kai. Don haka an gaye wakilansu sai su ji aure ibada ce kamar yadda aka sani, wanda duk yayi aure to ya gode ma Allah, Allah ya shigar da shi cikin ibadar da annabawa suka aikata. Alkali Iyad a cikin Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu alwaduda almaulud, ku auri matan da kuna son su suna son ku, sannan kuma matan da suke haihuwa. Baka auren macen da bata son ka. Wani za ka ga ba ƙauye ne na bugu da sanda. Abin da yasa za ka zama ba ƙauye, wai an ce ta ce ita ba ta son ka, ka ce wallahi ganewa dai abba ta ba, don Allah ku lallabe ta, wallahi ni in ba ita ba sai rijiya mai gaba 300, kuma wallahi kada shi kai ku buɗe mai rijiya in ya kai shawara ki ya shiga, bai shiga wallahi. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda ayan aure a aure matar da tana son ka kana son ta, shi alwaduda almaulud. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuma matar da zaka aure ya kasance kuma tana haihuwa. Ka kenan an hana ka auren juya. Wannan abubuwa duk da aka taho muna a sa allurori a yi wasu abubuwa, wannan gaskiya ba aikin da aure ya zo a yi ba. Aure bai zo da wannan ba. Don haka an kai wani level ƙananan yara mata, wata ɗaliba ta zo ta arwalla sai ga kafaɗarta ta hagu sai an haga roba, ta sa roba ga kafaɗarta. Sai wata ta shega da gudu ta faɗa principal cewa lalle ga wata yarinya nan da roba, kuma yarinya ta iyakata shekara 16. Da an haka mota sai aka shigo da ita ofis. Ke ya an kai kissa roba, ke mata aure ce? Ta ce a ita ba mata aure ba ce. To misa kissa roba ga kafaɗar ki? Ta ce samrayin ta ya sa mata. An ce samrayin ki? Ta ce ƙwarai. Sai principal ta ce to yanzu rubuta takarda ki zo ki gayyato muna babanki da mahaifiyarki mu san in sun san kesa wannan roba. Ta ce to principal da Allah a bani minti 3 a zagaya da ni gaba ɗaya azuzuwa in hitar da masu roba iri na, don kes ɗin yana da yawa. Principal ta ce wa? Ta ce a ƙwarai ko bai wani ɗai da ta zo sai ta nuna ke taso ke taso, sai da ta hidda mace 83 cikin gudaren da suke da roba. Duk an ka tattara su gaba da ofis mai doka sai an ka ruhe. Ana kiran guda guda da wagga ta buɗe kafada ta dage hijabi sai a ga roba da su kusan 80 da wani abu. To wannan kun ga turawa ko da roba gaɗe sun ka tsaye mu sun samu nasara, sun samu nasara.
Ba maganar wai ka yi aure baka da manuha ba, ana son a yi aure akwai manuha. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku haihu, ina son in yi takara da yawan al'umma ranar tashi alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi sahu 120 cikin aljanna, sahu 80 ni manzon Allah da magoya bayana, sahu 40 sauran annaba da magoya bayansu. Kaga wanda ya nuna manzon Allah yana da magoya baya. To kai ka zo ka yi aure ma babu manuha. Akwai wanda ya yi aure bai ma san haƙƙin da Allah ya aza masa akan iyali. Akwai hukukun zawaj, akwai takalifuz zawaj, nauye-nauyen aure da Allah ya aza ma bawa. Za mu haɗu wasu su nan, kai da kanka in ka ji an haɗu wasu ka san kana ruwa. Daga cikin nauyin da Allah ya aza maka in ka auri matarka, ka ciyar da ita halal. Duk abin da ka bata ba halal ba zai zama maka abin tambaya ran tashi alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tashi da daddare yana jin yunwa, yawa yi gari gaba ɗaya babu abinci, sai kwana ki ɗaukarsa. Manzon Allah ya fito a bakin ƙofar gidansa, fa idan huwa bi Abi Bakrin qa'imun, sai ya cimma Abubakar tsaye bakin garkarsa. Sai ce a Abubakar, ma kharajaka, min fitar da kai? Sai ce na rantse da abin da ubangijin da rayuwa take hannunsa shine Allah, wallahi manzon Allah alju'u ya rasulullah, yunwa ya manzon Allah. Jama'a ku diba, annabi sai da ya kalli annabawa sahabbai ya ce musu ma qala'atu shamsu wala gharubat ba'da an-nabiyina wal mursalina ala afdal min Abi Bakr. Rana bata taba kullowa ba ta wade ga wani mutum guda wanda adda daraja ga Allah bayan annabawa da manzanni irin Abubakar. Da ka ɗabe annabin wannan al'umma, ka ɗabe manzo wannan al'umma, duk duniya babu wanda ya kai daraja Abubakar, in ji annabi Muhammad. Sai gashi Abubakar ya sani da Abubakar ya fito gidansa alju'u yunwa. Sai dan Najeriya haka ce kana Najeriya, eh lalle muna cikin jin yunwa, amma irin tamu a ƙwarai ko, don mu ma muna online. Sayyidina Abubakar sai ɗaya yayi nazari ya ce ya Rasulullah, to yanzu ina za muna mu bi abinci? Yana wurin sai ɗaya ya ga wani haske da daddare yana dunkaro su, yana dunkaro su. Sai manzo Allah ya ce kun Abu Huraira, ya ce kamar Abu Huraira. Sai ce ha ana da ya Rasul, ni na ade Abu Huraira. Sai ce ga Abu Huraira ka haito daga kilshe ka ɗauro ga kirjinka, babu ma tabuwar da kan lulluɓa. Kai kuwa Abu Huraira mai shiga ya ce alju'u ya Rasulullah, yunwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya karantar da sahabbai hadisai gaba ɗaya, duk aka tara su ruwayoyi, Abu Hurairah ya kowa har da hadisi. Ka ɗauko littafin Ba'isul Hasisi na Ibn Kasir wanda aka yi sharhi na musdalahu, waɗanda sun haka ko da suka yi kowa yawan har da hadisai, Abu Hurairah shine na farko, sannan Anas, sannan Nana Aisha, sannan Abdullahi ibn Umar, sannan Abu Sa'id al-Khudri, sannan Abdullahi ibn Abbas, sannan Abdullahi ibn Mas'ud al-Ansari al-Madani. Kaga Abu Hurairah shine amirul muhaddisin, amma ga shi yunwa ta hissai. Abin da an mahallu shahidi a nan, da suka haɗu su uku sai suka ce to yanzu ina za suna? Sai manzo Allah ya ce akwai wani sahabi da dan hali mutum gida ne, ku tsaya ku ji ayan wurin, wallahi yau ku yi mana kara, wallahi shi ne zan wanda ina wa'azin ga da ƙarfi, saboda wallahi mun ja kaya. La ilaha illallah Muhammad. Wallahi duk wanda bai wadi ba sai mai yake Allah, wallahi mun ja kaya. Allah ya saka da alkhairi. Don haka lokacin da manzon Allah ya yi nazari sai ce ina ya kamata mu tafi domin mu kalli suwaye adda hali waɗanda ka yi. Sai dai aka tuna wani sahabi, sai manzo Allah ya ce mu je gidansa. Ana zuwa gidansa aka sallama, matarsa ta aiko shinhida, ana aiko shinhida, aka ce eh lalle yau akwai baki, manzon Allah bakin garkanmu, sayyidina Abubakar bakin garkanmu, Abu Huraira. Lalle wallahi duk duniya babu garkan da ta tara baki irin garkata. Wallahi bawon Allah ya shiga ya ce a kawo abinci, a kawo abin da akwai, tace babu komai in bancin masa kwara uku da madara. An haka kawo madara ga aka aje gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an haka masa uku. Sai Abubakar da Abu Hurairah suka ce ya Rasulullah mun yahe wanga abinci, manzon Allah mun yahe maka shi. Kamar yanzu a kawo gaba ɗaya kaya nan a ce wai kowa zama tsoho. Allahu akbar, ina ganin baban ga babu tsoho iri ne. Allahu akbar, Allah ƙara malahiya. Sai a ce a bashi kaya abin mala, wallahi wani mala'ika Allah yana murƙushe shi. Ai da yawa ana kara kuɗin siyasa ba ku riba ko ba ku da imani, sai ku murƙushe tsoho. To da aka ce an yahe ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abinci an yahe mai, sai manzo Allah ya ce a ai kai Abu Hurairah ka san muna da ashabu siffa, akwai wasu sahabbai guda 70 an yi musu bukka garkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka su ba su da wani aiki illa rubuta wahayi, rubuta hadisai da jiran kota kwana. Akwai Mus'ab yana wurin, sai manzo Allah ya ce ma Abu Hurairah je ka kira ashabu siffa.
Abu ya ce ya Rasulullahi, mi za ya ce a kira su an samu abinci. Ya ce manzo Allah, ni abincin ni karan kaina ina yalan ka shi wallahi. Sannan yanzu a kira wasu, ya ce je ka kira su. Ya ce to annabi ya aike ni, dole in ci. Ya kama hanya ya ce ya kira sahabu sufa su 70 suka zo suka yi tsatsaye. Sai manzo suna sama ya ce to a gugunta masa ga tare, a kira mutum goma goma su kewaye. Wani abu sai albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik na yi ya ce wallahi sahabban nan su 70 sai da kowa ya ci masan nan, kuma aka raga wannan gurasar. Manzo Allah ya ce Abu Hurairah wani rage, sai ya ce sai Abubakar, sai ni, sai Muhammadu Rasulullahi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to halun mu ku karbu. Suka zo suka ci, suka ci, aka sha madara. Annabi sallallahu alaihi wasallam an hako shi, sai dai ko da aka kalli fuskan manzo Allah sai aka ga yana zubar da hawaye. Ya Rasulullah, mun baro gidanmu muna jin yunwa, mun shigo cikin wani yanayi, yanzu mun koshi, za mu koma cikin koshi. Sai ce wallahi tallahi sai Allah ya tambaye mu wannan ni'ima da muka samu ran tashin alkiyama. Yanzu muna cikin mota wani ya tunatar da mu gara basa da mun kawo mun hau harka, sai da ce wallahi sai Allah ya tambaye mu wagga ni'ima. Sai ni kawai in kuka, amma dai kuma na canye. Abu na uku daga cikin haƙƙin da ake son ango ya sani ga abin da Allah ya ana masa ga iyalinsa, akwai karantar da ita. Malam Awwal ya yi maganar nan, ba ta ilimi, karantar da ita ilimi na addinin musulunci yana cikin abin da aka azama mutum in yayi aure. Shehu Usman ibn Fodiyo, Allah ya kara masa rahama, yayi littafi, sunan littafi Irshadul Ikhwan ila ahkami khurujin niswan. Littafi ne mai karantar da shiryar da yahuwa zuwa ga hukunce hukunce hitan mata. Ya kawo hita 11 wadda ta halatta mata su yi. Daga ciki babban hita shine ya kawo hadisin nan da yake cikin Bukhari cewa mata su tahi su nemi ilimi na addinin musulunci. Galabna alaikar rijal, maza sun rinjaya gare ka, kullum suka karanta suwa. Faj'al lana yawman min nafsika, manzo Allah ka sanya mana wata rana daga kanka, natika tu'allimuna mimma allamaka Allah, mu zo maka ka karantar da mu cikin abin da Allah karantar da kai. Fa wa'adahunna yawman laqiyahunna fihi fa wa'adahunna wa dhakkarahunna. Sai annabi ya yi musu alƙawalin wata rana su haɗu wurin ya yi musu wa'azi ya karantar da su. Malamai suka ce an keɓance mata don a ba su ilimi domin barin su da jahilci hadari ne. Shi ko dai cikin ilimin da za a karantar da mata, kakka yadda matarka ta tsere ma da karatu. Wannan Laraba suka wadi wannan magana. In za ka auren mace, ka auren macen da tana da abu uku, kana da abu uku, ko tare abu uku. Abu na farko, ka aure matar da ka hita ƙarfi, ba sai an kawo hadisi ba. Wallahi kai ka san akwai hikima. Ba komai ya kawo hadisi ba wannan. Nan ka aure matar da duk yadda an ka talo ba ta yi ba, wallahi akwai hikima. Saboda in ita ka ba haka shi to umurni zai karamta. In ta ce za ta tsaya ganin kawo wuro, ka ce ba a zuwa, ta ce sai ta jawo ga motar sai Allah ya kiyaye. Dan ka san baka yi mata. Abu na biyu, ka aure matar da ka hita kuɗi. Shi ma akwai hikima, in tana da kuɗi ma ko mina na ya zama dai kai kuɗin ka sun hina ta yawa. Abu na uku, ya kazan ka hita ilimi. In tana littafi na hadisi Bulugul Maram, kai ka kare Buhari. In ta yi NCE, ka yi sabis ka dawo. Duk inda an ka talo a duniyance, a ilmance, ya kasance kana da wani abu wanda in ka faɗi girgiza kai za ta yi ta ce Allah ya sa alheri, ba ta san wannan ba. Wannan akwai hikima. Ita ko matar da za ka aure ya kasance ta hika kyau. A ƙwarai ko Allah ce ya fanki huma da ba kwara bai.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Tare da aure Allah ce ya fanki huma da ba. Yanzu nan duk wanda annan yana da abin da amma da ba gare shi. Baba gashi nan, babanmu sakatare, Allah insha Allah, Allah shi kara mai, yana da abin da amma da ba. Na zo suna yin aure wani gida, wallahi matar mijin kwanan su uku suna faɗa, kuma matar ƴar guntuwa ta doya. Da ni zo ina shigowa ta ce to mallan ya taho ko, wallahi na san mallan sai ya ba mu haƙƙin. Ni ce Allah taimake ki, faɗa mai mine miki. Ta ce wallahi tallahi bai da kirki mijin ganau, ni ka kaza ni ka. Ni ce a kai ya kai haka, kai matsala wallahi. Zauna da Allah. Sai zauna rokata ta yahi ma. Ya ce ke hankuli. Ta ce ni ce bai ba. Ce mata ranke ya daɗe, ke hankuli. Sai ce ranke ya daɗe, ke hankuli. Sai ce aje zuciya. Ta ce wai wallahi bai taɓa ce mai haka ba mallan. Ni ce a kai kure ba haka nan kai sake ce mata ranke ya ce Allah ce bai ke. Ta ce ha mallan ya san darajar mu wallahi. Sai ni shirya su, ni shirya su, wallahi tallahi har da 10,000 bai, saboda jin daɗi ya tabbatar da hajjiya yau tana online tana rataye. In ya shigo gidan da dare akwai matsala. Amma na shirya so ya ce malam na gode, wallahi faɗa gare ta musibar ba ta wallahi ni dai haka Allah kuma mugun so ce ne gare ta a ƙwarai ku. Kun ga shi ne da ita amma da ba ni ko wallahi ban so irin ta.
A faɗin gaskiya ya yi mugun sallah. Guntuwa ta yan gudu, amma shi ko duk duniya babu abin da yake so irin ta. Kaga ita an ma ba gare shi. To da za a aure wani hasan doguwa, wani hasan guntuwa, wani tulluka mulu mulu, wani sililiya, kowa da abin da amma da ba. Ko ba haka ba? To da Allah zai sa a yi aure sai ce a aure ma da ba abin da ya yi daɗi ya yi burgewa. To daga cikin abin da ake so ka aure matar da ta hika kyau. Gwargwado dai kyawu na imani da kyawu na huska, don ko anaka Allah na son mai kyau. Da sai a ga waye da mace tana kada kafa auren ta ba su ruwa, sai a ce aka maka Allah ga takunan ta mallamai na ɗaya cin amana. Allah ya isa. To shi mallami ba a bashi mace mai kyau. Eh wai. To mallami Allah ya ce kul mana kawo ayan nan kul ya aya lokaci ta man harama zinata Allah allati
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Wa anka ba.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Abu na uku da ake so, mala ya ce a ida na uku na abu na uku da ake son matar da zaka aure ta hika kyau, ta hika ta sannan kuma bayan ta hika kyau, sannan ya kasance kuma tana da ilimi. In ka aure mace jahila za ta kawo ma matsala cikin gida. Almar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahali fi asr dalal wa mafudi. Aljahiluna famauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Jahilai matattu na gabanin su mutu, malamai ko sun mutu rayayyu ne. Malamai, mallami ne ya mutu amma yana nan ana sa kasa ne ana wa'azi ne kamar yana da rai. Jahili ne ya mutu aka manta da shi. Shi ne sa wani lokaci mutane suna amfani da manyan rigunoni, da an ga mutum mai babban riga kai sai a ɗauke shi mallami. Shi ne sa wani abu ya faru, wata kadiya ta faru shi ya mu lawa gawa wanka ni taho zan yi mata sallah sai an ka guje ni. Nan wurin da daga hannu cikin zuciya ni ce Allah ka gwadi ikon ka nan ka nuna ina da girma. Shike wallahi sai an ka cimma wani mutum mai rawani mai babban riga, sai an ce aka maka Allah bismillah, sai an ka tura shi ya ba da sallah. Yana shigowa sai ya yi tsaye, sai ce mallan kai suka naɗa, sai ce in tadda ya kama. Allah ya isa mai ko bai isa mai ba? Allah ya isa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.